Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana maza da mata ‘yan Nijar, ina muku sallama ta addinin Musulunci. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, siyasa ba hauka ba ce. Ina jin wani bozu ya yi wata magana akan wai su bagaje da su da waye Laraba, wai su da kuɗin Nijar. Wai Nijar tasu ce. To ku ci abin ku mana. Wai wani abu transfer don nasu ne, suke transfer, suke da karkar. To ku riƙe kayan ku mana, sai ku riƙe kayan ku. Wani yasa ku in kuna so da yau ku ma rufe kan ku sake sayan motocin ma. Wannan abu da kuke ba abubuwa ba ne, kuna son ku nuna kabilanci ne a cikin Nijar. Saboda haka wannan abu abu ne mai kyau. Duk wanda ka gani kabila ta akwai talakawa, akwai masu arziki. Wai za ka zo ka yi magana ka ce wai da Allah in za ka magana ka san abin da ka sayar magana za ka yi, ba ka zo kana magana wanda zai kawo matsala a cikin ƙasar Nijar ba. Kana takama da arziki, kai gaba kanka. Mu mun san Allah ke ba da arziki. Allah ke ba da arziki, kuma duk kabila akwai talakawa, akwai masu kuɗi. Ko kenan wannan abu da kake son kai, kana son ne kai ba mai neman Nijar ci gaba ba ne, kana neman tada hankali ne a cikin ƙasar Nijar. Dama ire-iren ku ne. Allah ya tona asirin ku, kuma kada Allah ba ku nasara abin da kuke yi. In za ka yi magana ka rinka sanin magana za ka yi, ka rinka jawo hankalin yan uwanka. Saboda Nijar in ka duba yau mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Magaji na ko magajiyarki ko ƙaninki aka yi bincike daga ciki a auratayya ta gama wani da wata ƙabila. Saboda haka ƙaƙane za a yi a ce kuma a warware yanzu, ba zai taɓa yiwuwa ba. Abin da Allah ne ya riga ya haɗa kenan, dole zai a haƙuri ya zauna haka. Mu yanzu fatan mu, abin da muke fata, ku tsaya ku natsu, kowa ya aji aikin da yake yi, ya san menene mahita. Ku san abin da kuke yi, ku zaɓa mana shugaban ƙasa na kirki na gari, ba wannan maganganu na banza da wofi ba. Wai ka ce ku in ta kama a nemi mulki da bindiga a nema, wa za ka gara ma rikon bindiga? Mu tashi hankali ne ba musu, ba mu son tashi hankali ne, ba mu neman tashi hankali, ba mu son shi ne. Ba wai ba mutum nawa ne a duniya wanda ka sani ya riƙo bindiga? Mutum nawa ne wanda ka sani da bindiga a cikin Nijar kuma? Eh, ka zo kana magana wai wata bindiga, wai in ta kama riƙon Nijar a baku shi da ƙarfi ko da yaji sai kun shi. To ku ne ku sai mutane da ƙari. Ko kuma Hausawa mu da Zabarmawan mu da Hilana da sauran bugaje wanda suka gane da sauran Larabawa wanda suka gane, irin waɗanda mutane ku guje su, ba mutane ba ne wanda suke su Nijar ci gaba. In ba jahilci ba da wawanci, yaya ana neman ƙasa ci gaba kai kana son ka kawo taitana? Da Allah mutane ku san magana da kuke cikin maganganu. In ba za ka iya magana akan Nijar ci gaba ko kuma wanga abu da kaga ana ta rikici, tarayya su suka kashe kansu. Menene sun kashe kansu? Na rantse da Allah yau inda tarayya ta haido na ɗan takara wanda ba Bazoum ba, wanda ba Bazoum ba ne, wanda san farsan ɗan ƙasa ne, in an kara tarayya shege niki, babu wanda ya sai kara ta. Mu ba fartin tarayya ba ne muke mahaɗa, Bazoum ne bai cancanta ya mulki Nijar ba saboda ba ɗan ƙasa ba ne. Wai ku Nijeriyan ina ne hankalin ku te? To na ji kotun koli ta ɗari mai da gindi. In kotun koli ta ɗari mai da gindi na takara shugabancin ƙasa, ku mahaukata ne. Kotun koli zuwa ta saye ku. Yau kun gane cewa kotun koli ce, an aka tambaye shi wai sai ce a ta tambaye kotun koli. To saboda haka ku saurara, ku yi aiki da abin da ya kamata. Ku hidda kotun koli ma daga cikin tsarin ku, ku zaɓi wanda kuke so, tunda ba tilasta muku an kai ba. Ko ku zaɓi shugaban ƙasar ku wanda ya dace, ba Bazoum ba. Baƙo bai zuwa daga wani wuri zuwa ce wai a ba shugabancin ƙasa ya riga Nijar, kuma a ce a zaman lahiya a nemi tashi hankali, a wai a nemi zaman lahiya. Kuna son ku so mu kanku tashi hankali ne. Tarayya in kuna son abi ku sake ɗan takara, ba Bazoum ba.
Ku gani yin akwai mai juya muku ba. Ni na dan tarayya ne. Tun daga yan ministry na rantsi da Allah babu wani fartu ne muke bancin tarayya. Ko kuma wayan ga 'yan siyasa da kuke gani su Albada Habuba, su Saini Umaru da sauransu makamantansu. In sun ce su goya ma wani farti wanda ba ku amince da shi ba, kada ku bi su, ku ƙyale su, su riƙe fartin. Ku je ku juya ma wanda kuke so. Su su riƙe fartin can. Su shugabannin farti ko. To in kun ga ba za su muku adalci ba, wallahi in dai ku ga ba za su muku adalci, kar ku bi su. Ku musu mu baya. Hakan ne zai kawo zaman lahiya a cikin Nijar. Duk wani mai neman tashi hankali kar Allah baya nasara. Minne ne wai ka tai kana wani magana wai kai wai in ta kama mulki wai kana takama da arziki ne Allah ne, Allah ke ba da, mu mun san Allah ke badawa. Kuma ka sani wannan magana da kake yi kana cewa wai wani abu in ta kama a nemi iko Nijar da bindiga sai a nema. Buzaye da Laraba kwara nawa ne ku cikin Nijar? Kwara nawa ne ku? Eh? Ko kyalko ku sai a yi. Kai in ba ran da Hausa sun ka zambo san ciwon kansu ba, akwai wani wanda ya sai zo ya nemi mulkin Nijar a cikin Nijar. Duk cikin kabila babu kabila da ke da yawa a cikin Nijar kawai Hausawa. Duk kun ga Bahaushe ba ruwan shi, Bahaushe bai damu kanshi ba. Shi kullum abin da yake fata a zauna lafiya. Bai neman tashi hankali. To amma wanga karo in kuka ce wai kuna son ku ga da ƙari ko bindiga ko waye, an daɗe ba sha tarihin Nijar ba. An daɗe ba sha tarihin Nijar ba. Hausawa da Zabarmawa da Fulani ku hito, abin da wannan buzu yake takama da shi ku gwada mai bai isa ba. Shi wane ne shi? Kawai can an haye ka ga daji ka zo kana mata ne abin nan. A'a,